Dai Tinubu ya mun waya kashe gari da daddare, ya mun waya ya ce gashi gashi yana Ingila, ya ji an ce na ciki karɓan appointment ɗinsa. Na ce eh, saboda baka faɗa min abin da za ka yi wa Arewa ba. Sai ya ce min yana Ingila, ya siyo min ticket in zo. Na ce masa a'a, ina da kuɗin ticket ɗina. Na ɗauki jirgi, na biya kuɗin ticket ɗina, kashe gari na je na same shi a Ingila, amma sun kama min hotel, sun kama min hotel. Wannan magana ta gaskiya. To shikenan, da na je na zauna da shi, na isa Ingila kashe gari da safe, na je na zauna da shi, abin da na fara tambayarsa da ya fara roƙona, dan Allah dan Annabi, in the name of Allah, haka ya dinga ce min, in the name of Allah, please Hajiya, in the name of Allah, wai in yi haƙuri dan Allah. Ni kuma bana so in izgili in karɓi appointment ɗinsa. Sai na ce ni ban damu ba, ka daina haɗa ni da Allah, amma me za ka yi mana a Arewa? Ya kalle na tsabar ido na ya ce babu abin da zan muku. Na ce kana nufin baka san halin da muke ciki a Arewa ba? Ga rashin tsaro, ga 'ya'yanmu suna ta gararan ba, almajirai, ga tattalin arzikinmu, ga rufe boda, ga waye. Sai ya ce ya sani, amma in ina so ya saka. Sai na ce kai yanzu za ka yi takarar shugaban ƙasa, ba ka da blueprint ma da abin da za ka yi wa ƙasa? Sai ya ce min ba shi da shi, abin da isa zai da yi manifesto, amma abin da isa shi ba zai yi blueprint ba, harkar tsaro wane ne, aikin ga sai a kashe ni. Haka ya ce min. Na ce wa zai kashe ka? A aikin ga cewar in na ce zan gyara soja, zan gyara 'yan sanda, ai sai su kashe ni ma kafin lokacin. Saboda haka ni in ba na ci zaɓe ba, ba zan yi wani tsari ma ƙasa ba. Haka ya ce min. Ba ma zai yi wa ƙasar tsari ba.
Sai ya ci zaɓe.
Sai ya ci zaɓe.
Irin na Buhari kenan.
To to Shikenan, ai man hakan ne mana.
haka ake zargi.
Shi yasa ai aka tashi ba komai, aka dinka neman mulkin, ba a san abin da za a yi da mulkin ba. Har yanzu an gama mulkin ba a yi wa kowa komai ba, sai Yarabawa. Yarabawa da ike sun tafi wa da Buhari tsari. Aikin kaga mulkin Buhari mulkin Yarabawa ne. In ka duba budget ɗinsa zaka gane su ya fi kyautatawa. Anyway, bacin wannan zaman ya ci gaba da roƙona, sai na ce masa to shikenan. Sai muka yarjejeniya da shi akan cewa za mu kawo masa tsarin bukatun Arewa. Na je duka duka tsakanina da zama da shi da lokacin da na kawo tsarin bai fi kwana 5 ba, amma da har yau rana irin ta gobe ba a sake yarda na ga Asiwaju ba, ba a karɓi wannan tsarin da na kawo ba.
Fadawa suka tare hanya.
Fadawa suka tare. To shi Ibrahim Masari shi ne daman yake iso zuwa gurin Asiwaju.
Shi ne sarkin gida kenan.
Shi ne sarkin gida.
Sallama.
Eh, ai daman shi har an bashi wannan sarautar ma.
Na'am.
Eh, to saboda haka daga baya da naga abin ganin Asiwajin ya gagara, sai na masa waya. Sai na ce to gashi fa tsarin da na kawo na Arewa. Sai ya ce a ranke daɗe, dan Allah ki yi haƙuri, an wuce wajen. El Rufa'i ya zo ya ce Arewa ba ta da buƙatar komai sai state police, saboda haka magana state police aka saka. To ka gani, tun daga lokacin sai na ja gefe na tsaya. To ana ta tafi, ana ta tafi, ina ta ganin shirman, ina ta ganin shirman. To ba zai yiwu sai kai zaɓi tsakanin ƙasarka da kai menene, don duk wanda ka ga yana tare da Asiwaju yanzu, mun zauna a group na manya-manyanmu na 'yan Arewa, mun taɓa zama da su. Akwai section ɗin 'yan siyasar Arewa, akwai kuma section ɗin wato 'yan siyasar Arewa su ne suka ƙi mu zauna mu fito da matsaya. Ba wanda ban je na samu ba a cikinsu, waɗanda suke cikin APC, waɗanda na san suna da ƙima a idan mutane, babu wanda ban zauna da shi ba. Sai da na yi wata 3 ina bin ɗaya bayan ɗaya da ku zo, gafa abin da Asiwaju ya ce, gafa abin da ya ce, ya ce ba shi da komai da a Arewa, ku zo mu zauna mu ba shi bukatun Arewa. Suka ki. Wata na 3 ina bin su. Sannan kuma akwai waɗanda suke 'yan siyasa amma dai ba fitattu ba, amma suna siyasar. Waɗannan sun kira ni meeting, na zo muka zauna da su. Sai nake tambayar su, na ce dan Allah dan Annabi ku faɗa min dalilin da isa za mu yi Asiwaju. Na ce mu ji tsoron Allah, dukkaninmu nan musulmi ne. Sai aka samu wani dattijo, da farko duk suka yi shiru, ba wanda ya ce komai. Sai ɗau aka samu wani dattijo mutumin kirki, sai ya ɗaga hannu. Sai na ce to ranka ya daɗe, menene dalilin yin Asiwaju? Ya ce min aljihunmu. Saboda haka duk wani ɗan Arewa, kowaye shi ne maka wannan, kowaye shi ya san a halin da Arewa take ciki, a halin da Najeriya take ciki, ba zai yiwu ka ba wa Asiwaju commander in chief ya zama shine hafsan sojoji da 'yan sandan Najeriya ba. Kwakwalwarsa ba za ta iya ɗauka ba, kowa ya yarda da wannan. Amma saboda kuɗi, wanda duka tambaya zai ce na karɓi kuɗinsa, ko kuma akwai abin da zan samu.
Tun daga ma kan ɗauko shi a matsayin ɗan takarar, ai ya aka yi aka ɗauko shi? Ai gwamnonin arewa waɗanda su suka fi kowa katsar arewa, waɗanda ba su da kowa a garin a zuciyarsu, ba arewa ba jihohinsu, duk sun Sai kansu, sai 'ya'yansu.
Sai kawunansu.
Shi isa zaka ga cewar dukkaninsu, kusan dukkaninsu, in ba sa takara to 'ya'yansu suna takara.
To kamin mu je can, hajiya, wato dokar zaɓen ƙasa ta fidda tsarin cewa duk wani wanda zai ci zaɓe sai
A yanzu wanda za a bashi ministan Abuja, an riga an ce masa kai ne ministan Abuja, wanda za a bashi ministan kaza, duk ya riga ya rabar musu.
Mun ji wani hada gonan babban banki aka ce yana.
To duka dai ga suna. To tunda haka ne, ka gani aikan jiki kan ƙarfi za su fitar masa da kashi 25 biyar ɗin nan, ba sai ya ci ba.
Wato za a baiwa a tunaninsu za su ba da jinginar al'umma arewa ne domin su biya buƙatu.
Ai sun riga sun jinginar tun daga farko, daga ran da suka karɓi kuɗaɗe daloli a hannun Tinubu. Wannan kuma mun gani ga gwamnoni dan abun kunya, an gansu a bidiyo suna rigima akan raba kuɗi. Kuma kowanne kuri'a da ta fito daga hannayen gwamnoninmu, ai ba mutanen da suka je agents, delegates ba su ba ne wajen share fagen.
Share fage
Takardar kama vote ɗin Ta jefa ƙuri'ar, an riga an rubuta sunan Tinubu akai, sannan gwamna zai baka, sannan a baka lada.
ta jefa ƙuri'a. Ko da ake ganin laifin delegate, ashe Gwamnonin sun shirya ko wani delegate sai an rubuta mashi Tinubu a ƙuri'arsa, sai a bashi iyaka aikin sai je jefa.
Ba delegates ba ne. Kwarai da gaske, abin da aka yi. Akwai wasu professors ne fa delegates. Amma suka nemi dan Allah a basu su rubuta Tinubun da hannunsu, suka aka ce ba a yadda ba. To menene, ina zaɓe, ina demokradiyya? Tun farkon fara ai babu demokradiyya.
Wato tun daga tushe ake zargin an yi ma demokradiyyar karan tsaye.
Tun daga tushe An yi mata karan tsaye. Kuma ka gani gwamnonin nan, abin da zai faru idan Tinubu na cin zaɓe, Allah isa waƙe, amma yau a ce sun bashi wannan kashi 25 biyar ɗin da suka ce za su yi arin gizon bashi, shi ba su yake ci Kano ba, amma yana ci, abin da zai faru, kasancewar da jami'an tsaro ga baki ɗaya za su koma gindinsa. Saboda haka ƙasa, zaɓen gwamnoni na ƙasa, ba ta yanda za a yi wata jam'iyya face APC ta sake cin zaɓe, duk da bala'in da suka samu a ciki. Za su yi amfani da makaman mulki kam ai shi isa suke jaddadawa 'yan Najeriya cewar suna fa da shugaban ƙasa. To me amfanin shugaban ƙasa? Ba kuri'a ɗaya ce da shi ba? Suna da gwamnoni 20 da kaza, ba kuri'a ɗaya ɗaya ne da su ba? A'a, za su yi amfani da ƙarfin mulki, ƙarfin tuwo, su murɗe a kashe na kashewa, kamar yadda aka yi mana 2019 a Kano. Aka yi amfani da jami'an tsaro suka je Kano, aka ɗebo 'yan ta'adda daga haure, wasu ma daga wata ƙasar aka ɗauko su, suka to suka kashe na kashewa ɗaruruwa mutane. Aka kuma ƙi, ni ina Police Service Commission, ba yanda ban yi a binciki 'yan sandan da suka yi wannan ta'addancin ba, aka ƙi. Saboda me? Saboda suna da gwamnatin tarayya. To saboda haka ya kamata mutanen arewa su halkanta, su ga illar barin ma a bashi ko 10% bai kamata a bashi ba. Dan in aka yadda aka bashi, suka yadda, ba wai lallai an suka yadda ya samu wannan 25-25% ɗin, to ya riga ya ci zaɓe. To APC za ta ci gaba da gallazawa al'ummar Najeriya. To dan saboda halin da muke ciki, idan duk wani wanda ke cikin doron arewa har yau yana zaton cewar arewa lafiya take, an wayi gari 'yan Zamfara mutum yana kwana akan bishiya, an wayi gari yau kana garinku yana hannun 'yan ta'adda, a ce matarka ta fito ka je wani ya tara da ita, ka yadda da wannan don saboda ka san gwamnati ba za ta iya kare ka ba. Ka yadda cewar 'ya'yanka za su je su yi ƙodago duk wata suna kawo 'yan ta'adda kuɗi. Ka yadda a bugo maka waya a ce kawo yarka a tara da ita, aka kai ta a tara da ita, ka biya su ka mai da yarka gida. Jama'ar Rasulu, menene ya shiga cikin hankalinmu? In ka ɗauki Katsina, Zamfara, Kebbi, Sokoto, Niger, duk wannan abubuwan da suke faruwa a cikin kenan. An hana 'ya'yanmu ilimi, ba dama a buɗe makarantu. To jama'ar Rasulu, waye kaɗin nan? Jihohi musamman irin su Zamfara, yau shekara 4 yaranmu ba su ɗau WAEC ko NECO ba. Saboda me? Saboda lalacewar gwamnatin APC. Ba abin da suka sani sai dai su tursasa, su karya, su sace. To yaya za a yi ɗan arewa yana cikin wannan bala'in, Wani irin abu, wani irin rashin hankali ne zai shiga kanka har ka bari ma Tinubu ya samu kashi 1 daga cikin 100 na ƙuri'arka?
To amma Hajiya, ga shi duk an yi wannan, kin yi zargin cewa gononin nan za su yi wato uwa da makarbiya su tabbatar da cewa APC ta ci a jihohinsu, duk da cewa da yawan su bincike ya nuna cewa suna ko dai waɗansu na takarar hawa na biyu, ko waɗansu daga cikinsu suna takarar sanatoci, suna da akwai zargin da ake cewa ba don al'umma suke ba, don kansu suke, yana so ya bayyana a nan. To amma shi talaka a daidai lokacin da gonan jiharsa ya birjaye yana son sai ya kawo ma Tinubu waɗannan ƙuri'u, me kike zaton talaka zai iya?
A'a, ai talaka ya yi da ya gani. A lokacin da Jonathan yake kan mulki, yana da soja da ɗan sanda, ga kuma kyauta ta kuɗi da ya dinka bayarwa. 'Yan Najeriya da suka yadda, 'yan arewa da suka yadda wannan karin sai mun kada shi. Ai sun yi tururuwa, sun yi fito, sun yi jihadi, sun tsaya sai da suka kada shi. Abin da ke ciwa 'yan arewa tuwo a ƙwarya ba zai wuce abu guda ɗaya ba. Shi isa ma kaga har lambobin Lagos suka fi na Kano. Dalili shine sun ba wa Buhari amana, Buhari ya ci amanarsu. Sai ya zamana cewar sai suka ga ba za su sake yarda da kowa ba. To amma kuskure ne. Abinda isa na ce kuskure ne, dan idan misali ka ɗauki mutum a matsayin musulmi, shin idan ka shiga cikin akuba, bala'i ya same ka, me kake? Na farko addu'a. Kamar a ce yanzu ɗakin nan da muke ya kama wuta, na farko addu'a zaka fara kiran Allah. To kuma shikenan sai ka ce a'a, na yi fushi tun da kwanakin baya ma da aka yi gobara na fita ban samu hanya ba, shikenan ba zan fita ba. Ai tashi zaka yi ka kuma komawa. Dole hannun da ya ɗau riba wata ran sai ya ɗau asara. Idan Buhari ya yi mana ba daidai ba, ba za mu kuma cewa mun rataye kanmu mun sake komawa gida mun zauna, wato mun yanke ƙauna da Ubangiji Subhanahu wata'ala kenan. Kenan addu'an ma da kuke yi ba ku yarda Allah zai karɓa ba.
To me ya kamata a yi?
Abin da ya kamata a yi shine mu yi tururuwa, mu dage, mu tsaya, mu tsaya. In muka kaɗa kuri'a sai mun tabbatar an ƙirga, sai mun tabbatar an bayar, an rubuta. Yanda muka yi 2015 haka za mu sake yi. Ba wai za mu yi ba ne don Atiku, ba don Atiku za mu yi ba, don gudun ranmu ne, don halin da muka shiga ciki.
Arewa da 'ya'yanta da
Yes, don halin da muke ciki. Ba za ka ce ka yanke ƙauna da Ubangiji ba. In ka ce ka yanke ƙauna da Ubangiji, ka ce kana addu'a, to duk iya addu'a ka kai Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ba sai da ya je Badar ba, da aka je Uhud ba a sake koma Uhud ba. Sai kuma shikenan sai ka ce a'a, kai shikenan, a'a, ni tun da dai ko na yi ko ban yi ba abu. A'a, to kada ka yanke auna da rahamar Allah.
To bari Hajiya, da yake lokaci yana tafiya, sai aka ce to ai dan arewa ma bai da bakin magana saboda ai an ba arewa mataimakin shugaban ƙasa. Kuma gashi ma ana cewa ai an ba musulun musulun, wato musulmai biyu, an duk an ɗauko shugabancin an danka musu. Me kike ji game da wannan tunani cewa ai an ba Kashin Shatima mataimakin shugaban ƙasa, kuma gashi musulmi, kamar ma an wa musulmai gata?
Subhanallah. Wato Annabi ya yi magana, ya ce mulki zai tafi da kafirci amma ba zai tafi da zalunci ba. Ya ce da musulmi azzalumi gwanda kafiri mai adalci. Saboda haka ba maganar muslim muslim. Muslim muslim tsakaninka da Allah, Allah kake bauta, Allah shi kaɗai ya san musulmi, shi kaɗai ya san mumini. Don saboda mutumin da zai kira Allah da sunan uba, kamar yadda Asiwaju ya yi, kowa na gani. To sai ka sa ayat tambaya, idan mutum ya kai shekara 40 bai iya fatiya ba, yaya sallarsa take ta shekara 40? To ba duk wannan ne ba shine ya dame ni ba. Abin da ya dame ni shine mataimakin ma da ya ɗauko bara gurbi ne. Ni na yi tambayan nan a da, na kuma yanzu kuma zan daɗa nanatawa Kashim Shettima wannan tambaya.
Irin wannan zargi, Hajiya, dole
A'a, ba a'a, ai ina da hujja.
Eh, to hujja muke so.
Hujjar da nake so in faɗa shine duk ƙasar nan kowa ya san inda aka kama Kabiru Sakkwato. Kabiru Sakkwato ya kashe Kristoci.
Wane ne Kabiru Sakkwato?
Kabiru Sakkwato wani shahararren ɗan ta'adda ne. Da aka kama shi ɗan Boko Haram. Ya je ya sa bom.